Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Abin da Aka Gasa, kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Likitoci suka yi aikin su tare da gyara yaron, sun zo yi wa Sultana ɗinki kenan suka ji wani kukan jinjirar. Cikin mamaki suka ƙara cirowa, wannan karan mace ce. Sai da suka gama komai sannan suka sanarwa da Mujahid. Da sauri suka faɗa ɗakin dukan su kan Sultana suka je suna mata sannu. Ita ko sai murmushi take. Malika ta share hawaye ta ce, "Sannu anti." Mujahid yayi kan yaransa, yana zuwa ya ga twins ne. Ya miƙa godiyarsa ga Allah sannan ya rungumi yaransa. Basu jima ba aka sallame su domin dukkan suna cikin ƙoshin lafiya. Mujahid babu wanda bai faɗa wa haihuwar ba. Suna isa suka samu dangin Malika. Haka Malika ta ci gaba da kula da mai jego don komai ita take yi. Ranar suna macen ta sunan mahaifiyar Mujahid wato Hajara, suna ce mata Farhat, sai kuma namijin ya ci sunan mahaifinsa wato Haruna, ana ce masa Fahad. Komai Malika ita take musu a taimakon Hajiya Kaka. Da taimakon Hajiya Kaka, Kaka sai da ta yi Sultana ta yi 40 Hajiya Kaka ta tafi. Sai Malika haka ta ci gaba da kula da su. A yanzu in kaga yaran zaka ɗauka sun yi shekara 1, amma watan su 10. Malika ga ta ga ƙaton ciki amma bata yarda ita take wa yaron komai. Yanzu haka cikinta ya shiga wata 9. Zaune take a ɗaki tana chat ta ji kukan Farhat, da gudu ta fito domin ta ga mai yake faruwa. Tana fitowa santsi ya ɗibe ta ji kake tun. Ƙarin da ta sake ne ya fito da Mujahid da kuma Sultana, da sauri suka ƙaraso domin ganin me yake faruwa. Sultana ta ce, "Malika, me ya faru? Me ya same ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daɗin twins, jini ne fa yake zuba daga jikinta. Gashi kamar bata numfashi, mu je asibiti." Cikin kuka ta yi maganar ta shiga ɗauko hijab ɗinta da key ɗin mota tare da Farhat da kuma Fahad. Kafin ta fito ta samu har ya kai ta mota, da sauri suka ɗauki hanya. Suna zuwa aka kai ta emergency. Likita ne ya fito tare da cewa gaskiya sai an mata tiyata, in ba haka ba za a iya rasa su duka. Da sauri Mujahid ya saka hannu tare da tafiya da kuɗin. Awan su ɗaya da shiga da ita likita ya fito tare da cewa mara lafiya tana neman Mujahid da kuma Sultana. Da sauri Sultana ta yi gaba tana cewa, "Ga mu malam." Tana shiga ta samu Malika kwance, da sauri ta je ta riƙe hannunta tare da cewa, "Malika, ya jiki?" Cikin sanyin murya ta ce, "Anti, mutuwa zan yi, anti ki yafe min abin da na miki." Cikin kuka Sultana ta ce, "Malika, ba za ki mutu ba, za ki tashi." Suna haka Mujahid ya shigo, da sauri ta riƙe hannunsa tare da cewa, "Daɗin twins, ga ɗiyata nan, ina son ka ko bayan raina na saka mata suna Sultana wato Ruƙayya, kuma a bar mata ita a wajenta domin na san za ta bata tarbiyya sosai." Tana kaiwa nan ta fara mimmiƙewa tana salati ta cika da kalmar shahada. Sultana ta fara jijjiga ta tana kuka sosai. Likita ne ya zo ya fitar da su, shi ma Mujahid ɗin kuka yake. Haka aka kai Malika gidanta na gaskiya. Sultana ta ci gaba da shayar da Mamsi ta cikin so da ƙauna sosai. Sun yi kewar Malika, musamman mominta da kuma daɗinta uwa uba Ikram. Ikram ita ma ta haihu ɗiya mace. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya haka rayuwa ta ci gaba tafiya musu, kowa yana ba wa ɗan uwansa kulawa. Bayan shekara 10 abubuwa da dama sun faru masu daɗi da marasa daɗi, ciki ko har da sauyawar aikin Mujahid. Yanzu ya bar waƙa ya zama babban ɗan kasuwa, ci gaba da kulawa da juna cikin farin ciki. Sai dai har yanzu bata sake haihuwa ba, hakan kuma bai dame su ba. Yaran su uku ma sun ishe su, Allah ya musu albarka. Suna haka aka aiko da Sultana rasuwar mahaifinta Majid sakamakon cututtuka da ba ma a san kansu ba da gindinsu ba suka same shi. Tsawon shekara 8 ana neman magani, gaba ɗaya dukiyarsa ta ƙare. Yana zaune a wani kango, tun yana iya tashi har tashin ya gagara, yayi fitsari a jiki aka ma kashi, babu mai kula shi, baya iya motsi. Gaban sanan ya kumbura suntum, a haka ya mutu. Sai da yayi tsutsa unguwar ta fara wari sannan aka gan shi. Su ko sauran duka sun riga shi mutuwa, duk HIV ne ta kashe su. Sultana da ta ji labarin addu'a kawai ta masa na Allah ya ji kanta, dan san ko sunansa ba ta son ji. Aka family suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da kulawa. Sultana ce zaune, Mujahid yana kwance a cinyarta. Da gudu ta ga wata yarinya ta taho tana cewa, "Mimi na, kin ga Anti Farhat ko wai za ta dake ni?" Sultana ta ce, "Mai Namsi, me kika mata haka?" Wai dan na ɗauki pencil. Farhat ne ta fito ta ce, "Allah ma Allah Mimi, sai na yi wa Namsi duka. Wai fa ina mata rubutu kawai ta ɗauki pencil ɗin ta karya shi ne ta gudu." Daɗin su ne ya ce, "To ki yi haƙuri anti babba, kin san halin Mimin ku akan Namsin ta nan, in har kika taɓa ta sai ta dake ki." Ai ko kamar ka sani babu wanda ya isa ya taɓa min Namsi na a bar shi. Yauwa Namsi na, ki bata haƙuri komai ya shige. Nan Namsi ta kama kunnen tare da cewa, "Sorry Anti Farhat, ba zan sake ba." Gaba ɗayan su dariya suka sa, har da Fahad da ke gefe yana kallon saboda yanda ta yi maganar. Dole ya baka dariya. Haka family suka ci gaba da kula da junansu. Sultana bata taɓa bambance Namsi da kuma yaranta ba. Ta fi bata kulawa akan yaranta, san ba su yarda sun sanar da su yaran ba ita ta haife su ba. Gaba ɗaya kansu haɗe yake, suna gudanar da rayuwa cikin so da ƙauna. Sam ta mance wata rayuwa da ta yi a baya. Nusaiba yau ta tashi da gagarumin rashi na mutuwar Hajiya Kaka da ta da familin Alhaji Hamsu, sai dai mu ce Allah ya ji kanta da rahama. Nusaiba ƴaƴanta biyu da mai sunan Dadi da kuma Hajiya Kaka, soyayya sosai suke nuna wa junansu, sai dai mu ce Allah ya ƙara musu ƙaunar junansu.
Mudassir ma yayi aurensa har da yaro ɗaya. Sado kuwa a garin faɗe da yake aka kama shi aka yanke masa mazakutansa. Daga nan rai yayi halinsa ya tafi da tarin laifukan da ya aikata. Zai je kuma a yartar da su. Alhamdulillah, duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna Abin da aka gasa shi ya ga wuta.